Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana yunƙurin tura sojojin nata zuwa Jamhuriyar Benin domin kwato ma'aikatan nata da gwamnatin ƙasar ta Benin ta tsare. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama domin jin wannan rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, irin yadda takaddama har yanzu dai ya kici ya cinyewa tsakanin Benin da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta bi duk matakan da ya dace, kuma kazalika za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kwato ma'aikatan nata da ƙasar ta Jamhuriyar Benin take riƙe da su, wanda dai ƙasar ta Nijar ta bayyana kan cewa tabbas Benin fa garkuwa ta yi da su, kuma kazalika Benin ta fara wuce ka'ida, domin ya zama dole fa a fara mayar da wa Benin martani, a nuna musu cewa tabbas kawai kara ake musu. Masu sauraro dai muna so da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda kowane ɗan adam musamman daga Jamhuriyar Nijar da kuma Benin suke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Masu sauraro, kuma dai muna da yar tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar ɗin da ta tura sojojin nata zuwa ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, kuna ganin kawai a bi hanyar da ya dace? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar ta sanar da ɗaukar matakan da suka dace domin karɓo manyan jami'anta da hukumomin Benin suka kama. Sai dai ana samun saɓani kan yadda hukumomin sojin Nijar ke tunkarar rikicin tsakaninta da makwabciyar nata na ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Sannu a hankali zukata na ƙara tafasa yayin da baƙaƙen maganganu ke yaɗuwa daga shugabannin ƙasashen biyu makwabtan juna na Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin. Har kawo yanzu magoya bayansu. A sanar da ta fitar, gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta sha alwashin yin amfani da duk matakan da suka dace wajen kwato jami'an ƙasar biyar na kamfanin WAPCO waɗanda gwamnatin Benin ta tsare take tsare da su a bisa zargin shiga ƙasar ta ba kan ka'ida ba. Hasali ma a ci gaba da rikici da juna, Benin ta bayyana wasu 'yan Nijar a matsayin 'yan ta'adda da ke barazana ga tsaron lafiyar ƙasar ta Benin, kamar da yadda hukumar Benin ta bayyana akan cewa tabbas tana zargin mahaɗin da ta kama kamar 'yan ta'adda ne domin suna yunkurin tada tarzoma da kuma tsaron lafiyar ƙasar ta Benin, kamar yadda gwamnatin Patrice Talon suka bayyana. Sai dai ita kuma gwamnatin Nijar ta ce cewa ya zama dole gwamnatin Benin ta sako musu ma'aikatan kamfanin WAPCO da suka kama, domin duniya ma ta shaida ba 'yan ta'adda ba ne, ta tura su ne domin sanya ido akan jigilar ɗanyen man fetur ɗin da Nijar ta tura zuwa Benin, wanda daga nan za a yi safaransa zuwa ga ƙasashen duniya. Sai a yayin da wasu 'yan Nijar ke jinjina wa matakin gwamnatin ƙasar na nuna tsauri ga ƙasar Benin, wasu 'yan ƙasar na zargin shugabannin Nijar da nuna rashin daddaku cikin lamarin. Sai dai wasu masu goyon bayan hukumomin mulkin sojan Nijar irin su Malam na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR na daga cikin masu zargin ƙasar da Benin ta zama kanwa uwa gami a cikin rikicin. Amma wasu 'yan Nijar na ganin matsayar da hukumomin Nijar suka ɗauka ba ita ce mafi a'ala ba, kamar yadda Muhammadu Abdulkadir Mai Dalili, mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya bayyana. Wanda Mai Dalili dai gani yake fa cewa tabbas ba wai amfani da ƙarfin soji ko kuma nuna isa ya kamata gwamnatin Abdurrahman Tchiani ce za su nuna ba, kamata su nuna dattako, kuma kazalika su bi a sannu a sannu, a yi taka tsantsan domin ganin an shawo kan wannan rigima, kamar yadda Mai Dalili ya bayyana. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa gani suke dama can Mai Dalili fa azalimi ne, kuma kazalika baya nuna goyon baya ga ƙasar ta Nijar, kuma kazalika baya son ci gaban al'ummar Jamhuriyar Nijar, domin har yanzu dai yana ci gaban da nuna goyon bayansa ga gwamnatin tsohon gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma Suleiman Bra, wani ɗan jarida ne kuma ɗan fafutuka a Nijar, ya nuna damuwa kan yadda ƙungiyoyi da ƙasashen duniya suka zo da ido suna kallon Nijar da Benin na neman cin junansu da yaƙi da kuma cin junansu da kawo rudani cikin lamarin. Sai dai wasu mawaƙan zamani na ƙasashen biyu na Nijar da Benin sun fitar da wata waƙar haɗin gwiwa ta tunatar da dangantakar tarihi da ta haɗa ƙasashen biyu, tare da yin kira da a samar da sulhu tsakanin ƙasashen Nijar da kuma ƙasashen na Jamhuriyar Benin. Sai dai gwamnatin Nijar da ta bayyana akan cewa ba wai tana tunkarar Benin ba ne da gaba, a'a, kawai abin da shugaban ƙasar na Benin wato Patrice Talon yake aiwatarwa al'ummar Nijar hakan ne ya saba ka'ida, kuma kazalika Patrice Talon ya fito ƙarar ya nuna kan cewa yana nuna adawa ne da al'ummar ƙasar ta gwamnatin Nijar, ma'ana takaicen yana nuna adawa ga gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da dai Brigadier Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa ba su da gaba ko kuma wata alaƙa mummuna tsakaninsu da Benin. Kawai matsalarsu shine shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, shine dai ya riga da ya mai da kansa a matsayin karen farautar Faranshi, wanda hakan yake kawo rudani tsakanin dangantaka da kuma alaƙa da ke tsakani. Yayin da dai gwamnatin Benin take zargi akan cewa ita fa ba fa ma'aikatan WAPCO ta kama ba, waɗanda Nijar take zargin akan cewa ma'aikatan WAPCO ne ta kama. Gwamnatin Benin ta ce cewa ta kama su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika sun shigo cikin ƙasar nata ne ba tare da asalin biza ba, an kama su ne tare da bizan bogi, wanda kuma hakan ya saba ka'ida a hukumance a ƙasar ta Benin. Shi yasa dai gwamnatin Benin ma take ganin akan cewa kamar ita fa 'yan ta'adda ta kama waɗanda za su iya baya matsala ga tsaron lafiyar ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa manyan jami'anta ne aka kama na hukumar WAPCO, wanda ta tura domin sanya ido ga jigilar ɗanyen man fetur ɗinta da ake yi daga ƙasar ta Benin a ruwan Kwatano zuwa ƙasashen duniya, wanda kuma gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta ƙwato jami'an nata daga hannun gwamnatin Benin, domin ta gwamnatin Benin fa tana ci gaba da mata shigo-shigo babu zurfi, ya zama dole ne fa ta taka mata birki, ba wai ƙarfin ta aka fi ba, kawai dai so take a tafi da abin ne cikin masala da kuma kwanciyar hankali. Wannan dai takaddama dai yana ci gaba ne da ƙara horuwa tun lokacin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta bayyana kan cewa ta janye takunkumai da ta kakkaɓa wa Jamhuriyar Nijar. Ma'ana taƙaice dai za a buɗe bodoji. Nan take dai ƙasar ta Benin da wasu ƙasashe suka amince da buɗe bodojin ƙasar nasu, amma sai dai kuma gwamnatin Nijar ta ƙi amincewa ta buɗe iyakar ƙasar nata da ƙasar ta a Benin, wanda Patrice Talon ya nuna matuƙar damuwa da kuma kaɗuwa akan cewa menene da sa Tchiani ya ƙi amincewa ya buɗe iyakar bodar ƙasar tashi domin a ci gaba da gudanar da zirga-zirga da kuma hada-hada. Wanda kuma daga nan ne takun tsaka ya fara shiga tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda daga ƙarshe ita ma Benin ta koma ta ƙara ce ta rufe bodan nata, daga ƙarshe kuma ta ƙara buɗewa. Haka zalika kuma ta ƙara bayyana kan cewa ta haramta wa Nijar ɗin yin jigilar ɗanyen man fetur ɗinta a ruwan Kwatano domin siyar da shi ga ƙasashen duniya, wanda kuma a nan ma dai Nijar Benin ta ƙara bayyana kan cewa ko a yau Nijar ta amince ta buɗe iyakar ƙasar nata da gwamnatin ta buɗe ƙasar nata da Benin, to fa ita ma Benin za ta bari su ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu ga ƙasashen duniya. Amma kuma duk da haka Nijar ɗin dai ta ƙi amincewa, ta ce cewa ba za ta taɓa buɗe iyakar ƙasar nata ba saboda wasu dalilai na tsaro, wanda dai har kawo yanzu dai gwamnatin Tchiani sun ƙi amincewa da su buɗe iyakar ƙasar nasu da Benin, wanda dai hakan shine asalin musabbabin abin da ya sa da gwamnatin Benin take ci gaba da ƙara bullo da wasu al'amura ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda kuma dubbannin al'umma gani fa suke fa tabbas wasu suna goyon bayan gwara kawai a buɗe bodan nan domin a ci gaba da gudanar da hada-hada, wasu kuma suna ganin cewa tabbas ba buɗe bodan nan ba yanzu ya kamata a buɗe ba, domin fa tabbas ƙasar ta Benin ba ƙasa bace wacce za ce za a yi amanna da ita lokaci guda. Har yanzu dai kamata a ci gaba da gudanar da tsatsauran matakai da kuma tsatsauran tsaro, domin abin da ka iya zuwa ya zai dawo, domin dai Patrice Talon ya fara nuna ƙiyarsa da kuma adawarsa ƙarara.